Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Joan Laporta, ya ce ƙungiyar za ta ci gaba da riƙe yara masu basira. Da yake magana game da 'yan wasa kamar irin su Lamine Yamal da Pau Cubarsi da Hector Fort, Laporta ya ce tsarin ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa za ta kasance iri ɗaya, sai dai wasu daga cikin 'yan wasan za su iya tashi saboda rashin samun buga wasa a ƙungiyar. Shugaban na Barcelona, Laporta, ya kuma yi watsi da duk wata jita-jita game da makomar ɗan wasan baya Ronald Araujo, yana mai cewa Araujo jajirtaccen ɗan wasa ne. Bayan da kulob ɗin ya warware duk wata matsala da ta shafi tattaunawar kwantiragi a wannan kakar, Araujo zai ci gaba da zama ƙungiyar ta Barcelona. Yayin da yake tattaunawa kan makomarsa da Real Madrid, ɗan wasan gaban Faransa Kylian Mbappe ya faɗa a ranar Juma'a cewa yana da ƙwarin gwiwar cewa zai halarci buga gasar Olympics ta Paris a kaka, kuma har yanzu babu wanda ya gaya masa ba zai samu damar shiga gasar ba. Ana sa ran cewa Kylian Mbappe zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid lokacin da kwantiraginsa da Paris Saint-Germain zai ƙare a wannan kaka, tare da rahoton da ESPN ta rawaito cewa a watan da ya gabata na cewa ƙungiyar ta La Liga na fatan kammala yarjejeniya ɗan wasan nan babu jimawa. Sai dai rahoton da jaridar ESPN suka rawaito sun samu labarin cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta aike da saƙon imel ga hukumar ƙwallon ƙafa ta Faransa a farkon wannan watan, inda ta bayyana cewa ba za ta bar wani ɗan wasanta ya buga gasar Olympic ba. Sai dai kaftin ɗin na Faransa ya ƙi tattaunawa kan makomarsa da ƙungiyarsa, amma ya ce yana tsammanin zai yanke hukunci kafin ƙarshen kaka. Wakilin ɗan wasa Endrick ya yi magana game da yadda Chelsea ta fice daga neman sayan ɗan wasan na Brazil, wanda hakan ya share wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid fagen damar ɗaukar ɗan wasa Endrick. Real Madrid ta sanar a watan Disamba cewa ɗan wasan mai shekaru 17 zai koma ƙungiyar daga Palmeiras ta Brazil a bana. Ƙungiyar ta Palmeiras ta ce sharuɗan yarjejeniyar sun kasance cikin sirri, amma majiyoyi sun shaida cewa matashin zai koma Real Madrid ne kan kwantiragin shekaru 3 na farko, tare da zaɓin ƙara tsawaita masa kwantiragin shekaru 3 kan kuɗi da ya kai kimanin euro miliyan 72. Federico Pena ya ce yana ganin Real Madrid ta yanke shawarar cewa ba za su taɓa rasa wani ɗan wasa ba kamar irin su Vinicius Junior ko kuma shi kansa Endrick ɗin, bayan da suka yi rasa ɗan wasa Neymar da ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona daga Brazil.